Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shirin Kowane Gauta. Kamar yadda Bahaushe kan ce, kowane gauta ja ne sai dai in bai sha rana ba.
Haka yake.
Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, cike da Allah zan jagoranci shirin tare da tallafin abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku barka da shan ruwa.
To Salisu, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, Abdullahi.
To ya ibada? Sai yau fa azumi ya tafi shida.
To Allah ya karɓa mana, Abdullahi.
Amin ya rabbi.
Ya labarin siyasa?
To siyasa ga ta nan dai, kamar yadda ka sani abubuwa suna ci gaba da wakana yayin da wasu ke murnar sun ci zaɓe, suna korafin cewa su fa ba su yadda da al'amuran zaɓe.
wasu kuma Babu dai abin da ya tsaya.
Babu abin da ya tsaya. Sannan kuma shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa ya dakatar da Iyorchia Ayu wanda ke matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa baki.
Wanda a yau kuma aka waye gari da sabon shugaban riko na ita jam'iyyar PDP babbar mai hamayya, wato Ambasada Umar Iliya Damagum.
Wato wanda zai zama shine kamar shugaban rikon ƙarya da zai ci gaba da gudanar da al'amura kuma na lura da yadda jam'iyyar take tafiya kafin kuma a samu lokacin da za a zo a yi sahihin zaɓe na shugabancin jam'iyya domin a samar mata da shugaba.
Ka san kafin wannan naɗi shine shugaba ko mataimakin shugaban jam'iyyar PDP mai kula da yankin arewacin ƙasar nan.
Kwarai da gaske. Sanarwar ta fito ta bakin shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, wato Depo Olagunagba, wanda ya sanar da manema labarai a yau Talatan nan a sakatariyar jam'iyyar da ke babban birnin tarayya Abuja.
To ka san Abdullahi, kafin wannan shi Iyorchia Ayu, kamar yadda aka zarge shi, yana ɗaya daga cikin masu yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Hatta zaɓen da aka gudanar a jihar Benue, faɗuwar da jam'iyyar PDP ta yi, an zargi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haifar da wannan faɗuwa.
To Salisu, wala Allah waɗannan irin halaye nasu shi yasa shi gwamnan jihar Rivers, wato Wike, ya ringa samun takaddama da jagorori akan lallai sai an canja shi. Wala Allah akwai abubuwan da ya hango
tun a wancan lokacin kenan. Kasan ya ce in har zai ba da kai to sai ya kasance Iyorchia Ayu ya cika alkawarin da ya ɗauka.
shi kawai Da ya bayar kawai a cire shi ko ya cika alkawarin da ya ɗauka.
To kaga kuma abubuwan da suka hango.
Kwarai da gaske, Salisu.
Kusan su ne suke tabbata din.
Su ne suke tabbata yanzu, wanda gashi har ya jawo uwar jam'iyyar ta ƙasa a jiya jiya aka dakatar da shi, kuma a yau aka nemi wanda zai riƙe shi.
Sabon naɗi ko? To amma Abdullahi, baka ganin abin nan za a iya kallon sa a matsayin ihu bayan hari? Kamata a ce dama tuntuna an ɗauki wannan matakin.
To ka san ita ai jam'iyyar PDP a matsayinta na babbar jam'iyya mai adawa ta ƙasa, zaɓen da ya gabata ya nuna bata kai gabar da ake tunanin za ta kai ba.
To ai kada ka manta LP, jam'iyyar Labour, ana ganin ita ce ta yi bazata. Kuma musamman tsarin nan na Muslim Muslim ticket da ake ganin ita APC ta yi, da kuma matakin da ita PDP na ta ɗauka na bawa ɗan arewa takara, shine dalilin da ya haifar da naƙasu ga samun yawan kuri'un da ake ganin PDP ta samu a lokacin da ake ganin ita LP da Peter Obi ya tsaya wa takara ta harba.
To ta yi bazata. Wannan dai yana ɗaya daga cikin dalilai, amma ina ga mafi mahimmancin dalilan da ya janyo jam'iyyar PDP ta gaza kai bantanta baya wuce yawan rigingimu na cikin gida da jam'iyyar take da shi a faɗin ƙasar.
Kamar nan Kano.
Kamar nan Kano da ma ko ina.
Gaskiya ne.
Jihar da ka duba jam'iyyar PDP tana da rigingimu na cikin gida wanda suka kici suka ki cinyewa, kuma aka kasa zama a yi wa tufkar hanci.
Har lokacin zaɓe.
Har zaɓe itin karo.
To amma idan kai maganar rikici na jam'iyya, Abdullahi, jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, rigimar da ta samu dab da zaɓen nan, musamman mataki da shi jagoran gwamnatin ya ɗauka na tsarin canja fasalin takardun naira ɗinnan da kuma takaita zirga-zirgar kuɗaɗen nan, ana ganin ba karamar barazana ba ce da za ta iya haifar da faɗuwar jam'iyyar, amma sai gashi ta kai labari.
To ai ita jam'iyyar APC rigingiminta na cikin, ko kuma ce duk sauran jam'iyyu rigingiminsu na cikin gida sun sha bamban da irin rigingimin jam'iyyar PDP, saboda ita jam'iyyar PDP rigingiminta gaba ɗaya su na neman mulki ne. Wa zai jagoranci jam'iyya, waye zai yi takara, waye zai yi kaza, waye zai yi kaza, a nan rigingiminta suke. Ita ko jam'iyyar APC sai ta yi hikima.
Duk wanda zai jagoranci jam'iyya sai da ta tsauna aka yi maslaha aka fitar da jagoran jam'iyya a kowace jiha da ƙasa baki ɗaya. Duk wanda zai yi takara sai da aka tsaya aka yi maslaha aka fitar da wanda zai yi takara, duk saura suka haƙura suka bi, babu wata hayaniya.
Babu barazanar masu zagon ƙasa.
Amma kaga jam'iyyar PDP fa har ana satin zaɓe fa a nan jihar Kano ba a san ɗan takamaiman ɗan takarar ta na gwamna ba. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba a jihar Kano.
Tunda an shiga Yau an sanar da wannan, gobe sai kaga an sanar da
ba a jihar Kano kawai ba, haka a matakin ƙasa. Wannan rikicin da shi Nyesom Wike ringa yi da shi shugaban jam'iyya, tsohon shugaban ko in ce dakataccen shugaban jam'iyya Iyorchia Ayu, kaga shi ma ba ƙaramin ƙalubale janyo ba, musamman ga takarar shugabancin ƙasa da Atiku Abubakar ya gudanar a jam'iyyar.
To yanzu dai abin da ya rage mu gani, Abdullahi, shine wani irin shirin ita jam'iyyar PDP za ta yi a yanzu, tunda har yanzu ita ke riƙe da kambun babbar mai hamayya a ƙasar baki ɗaya. Idan ka je ita jam'iyyar APC mai mulki kenan. Mu dawo nan Kano. Jihar Kano da sakamakon zaɓe ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamna a jam'iyyar NNPP.
Kwarai da gaske.
Zaben ko nasarar da ita jam'iyyar APC mai mulkin jihar ta ce bata aminta da shi ba, wanda kwaga ko a yau ta bakin Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai, ya fidda sanarwar haƙuƙurtar da magoya baya tare da cewa suna nan fa suna bibiya, ba za su haƙura ba sai sun ga abin da ya tura ya buzo naɗi.
To ai Salisu, ka san ita jam'iyyar APC gaba ɗaya tana ƙalubalantar sahihancin zaɓen ne, duba da cewa akwai wasu mazaɓu da aka sossoke zaɓukansu. Aka ce ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta soke wasu, wasu kuma aka ayyana su ma cewa a basu kammala ba, wato inconclusive. Shine suke ganin cewa idan aka zo aka yi wannan zaɓen, a zo a sake yin zaɓen kafin a sanar da zaɓen Kano, Saboda suna ganin cewa waɗannan suna da wasu ƙuri'u a nan gurin da za su iya ba su dama da za su zo su haura ita jam'iyyar NNPP.
sakamakon. Abin da suke jira yanzu haka ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta fitar kenan.
Ta fitar kenan.
Matsayinta, tunda sun rubuta ƙorafi sun kai.
Kwarai da
Baya ga zanga-zangar lumana da suka gudanar akan rashin yadda da wancan sahihancin sakamako.
To amma kuma duk da haka Salisu, hakan kuma fa bai hana ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ɗin ci gaba da gudanar da al'amuran
A tuntuni, tun daga shi gobe ma ta ayyana
take sa ran ma za ta bawa, ta ayyana cewa za ta bawa dukkanin waɗanda suka ci takara a matsayin takin gwamnoni da Jihohi.
'yan majalisun dokoki. Kafin mu kai ga jin yadda shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ke shelanta wa magoya baya gangamin da za yi gobe, bari mu ɗauki kalaman Muhammad Garba kan wancan bibiya na haƙoƙinsa da yake cewa suna yi har zuwa wani lokaci.
Mu abin da muke ta magana tun kafin ma a yi zaɓe, magana muke ta Kano ta zauna lafiya. Kuma yi zaɓe, kowane irin zaɓe ne yakan zo da ƙalubale. An ga yadda wannan zaɓen ya zo, an ga irin ƙalubalen da aka fuskanta, kuma jam'iyya sun kai ƙorafi ga hukumar zaɓe dangane da yadda aka bayyana sakamakon zaɓen bisa ga doron doka kamar yadda doka ta shimfiɗa. Kuma mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa da mataimakin ɗan takara da wasu daga cikin shugabanni, dukkansu yawanci suna Abuja suna bibiya su tabbatar da cewa an samu adalci. To kuma lokacin da ake wannan akan samu kace na ce, wannan su ce kaza a gidan rediyo, wannan su ce kaza, wasu su ce kaza a fannin social media da sauransu. To shine muka ga ya kamata a ce mun ba da sanarwa na ɗaya ko ma me ya faru, idan an saurari korafin da jam'iyya ta bayar kuma hukumar zaɓe ta tsaya ta yi adalci, ta sake duba bibiyar wannan zaɓe, to alhamdulillah. In ma hakan bata samu ba, ya kamata 'yan jam'iyya su sani cewa akwai sauran hanyoyi da jam'iyya za ta iya bi domin a yi adalci. Akwai maganar misali zuwa kotu, idan jam'iyya da ɗan takara da sauran shugabannin jam'iyya suka ga ya kamata a je, ana so a tabbatar da 'yan jam'iyya cewa da hanyoyin da ya kamata a bi bisa ga doron doka da oda don a samu adalci a wannan zaɓen da aka yi. Idan jam'iyya ta ga ya kamata ta yi, na tabbatar da cewa za a yi. Girma gwamna ya umarce mu da mu fito da sanarwa domin mu kwantawa da 'yan jam'iyyar APC hankali da sauran al'ummar jihar Kano magoya baya.
Kawo yanzu ita hukumar zaɓen bata karɓi korafin naku bane game da sake bibiyar sakamakon?
To gaskiya an karɓa, kamar yadda tunda bana cikin wa'anda suka kai, yawanci dama irin wannan kasan shugabanni ne suke kaiwa da lauyoyi, kuma na san an kai irin wannan korafi tun tuntuni, kuma har yanzu dai bamu ji ita hukumar zaɓe ta fito ta ce ga abin da za ta yi ba. Ba Kano ba.
Bace kaɗai, kamar yadda aka sani akwai jihohi daban-daban da su ma suka kai irin wannan ƙorafi kamar yadda doka ta zayyana.
To kenan ya ake ciki game da batun zuwa kotun naku? Kun gama tantance cewa a hakikance cewa za ku shiga kotun ne, ko ku har yanzu dai ana harhaɗa bayanai ne?
To ai ni ba zan iya ce ma za a shiga kotu ko ba za a shiga ba. Jam'iyya ce da shugabanni manya za su ce za a shiga kotu ko ba za a shiga ba. Kuma shiga kotu ya danganta ga yanda su lauyoyi suka ba da shawara. Mataki na farko kamar yadda aka sani shine a je a kai wannan korafi daga lokacin da aka bayyana sakamakon zaɓe zuwa kwana 7 wanda jam'iyya ta riga ta yi. Mataki na biyu shine a saurari hukumar zaɓe, duk abin da hukumar zaɓe ta bayyana dangane da wannan korafi da aka kai, ina ganin shine zai sa su lauyoyi da shugabanni za su tsaya su yanke shawara cewa ga mataki na gaba da ya kamata a ɗauka.
To kaji Comrade Muhammad Garba kenan, kwamishina na yaɗa labarai na jihar Kano.
yaɗa labarai To sai dai ka san jam'iyyar NNPP a matsayinta na jam'iyya tana ganin ba za ta yi ka yanka kaza kuma ka hana ta shure-shure mutuwa ba. Duk abin da ita APC ko kuma wani kwamiti zai ce yana yi domin bibiyar haƙoƙinsa, hakan ba zai hana tabbatuwar nasarar ita jam'iyyar NNPP din ba. Tuni Abba ya riga ya zama gwamna ma.
Kuma shine suke ganin cewa dole ne dama ce ga ita jam'iyyar APC ta fito ta nuna ƙorafe-ƙorafe ko rashin jin daɗin ta tunda ta sha kaye a zaɓen da ya gabata.
Wannan kalamai ne da ke fitowa ta bakin sakataren jam'iyyar NNPP ɗin, wato
Dr. Hamisu Sadi Ali.
To mu a wajenmu wannan tsohon abu ne, saboda ita hukumar zaɓe ta jiha, kamar yadda kowa ya sani, an riga an ayyana wanda ya ci wannan zaɓe. Kuma a yanzu maganar da nake, in Allah da shirye-shirye ya yi nisa, nan da awanni kaɗan zuwa gobe ƙarfe 10 dukkanin shirye-shirye ya gama kammaluwa na bawa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf shaidarsa ta lashe zaɓen jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. To dama baka yanka kaza ka hana ta fuffuka, dole ta buge-buge kafin ta mutu. Ita jam'iyyar APC a jihar Kano ta riga ta gama mutuwa. To amma suna nan suna ta yaudarar magoya bayan su ne, suna gaya musu za a yi wancan, za a yi wancan da sauransu. Sun tafi Abuja suna ta shige-shigen ofisoshi. Abinda mu kuma muke jin daɗi dai, dukkanmu da muke a wannan ƙasa akan doka muke zaune, kuma doka ta yi aikinta, hukumar zaɓe ta ayyana wanda ya ci wannan zaɓe, ba kuma abin da zai dawo da wannan abu baya. Dukkanin 'yan jam'iyyarmu da suka ci majalisar jiha ma da shi zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, in Allah ya yarda gobe ƙarfe 10 za mu haɗa hukumar zaɓe ta jihar Kano mu taya juna murna, dukkaninsu kowa ya karɓi shaidar cin zaɓensa wanda ya gudana ranar 18 ga watan uku da muke ciki. To wannan dai shine matsayar jam'iyyar NNPP, kuma muna wa jama'ar jihar Kano godiya da suka fito suka nuna mana soyayya, suka nuna mana ƙauna, suka yadda cewa wannan jam'iyya ta APC ba jam'iyya ba ce da za su ƙara zaɓa, kuma suka yi fatali da ita suka kore ta.
A yayin da Dr. Hamisu Sadi Ali ke wannan batu, shi kuwa dattijo Isa Bello Ja gani yake yi kamata ya a ce jam'iyyar APC ta miƙa wuya, tunda lokaci ne da matasa suka yunkuro domin yin juyin juya hali a nasa faɗa.
Na samar da canji daga jam'iyyar APC zuwa NNPP.
Jam'iyyar NNPP.
So Abba Gida Gida jam'iyya ce da yara suka revolutions, suka fito suka yi zaɓe, zaɓe na hakika, banda ai haƙuri. Kuma mutanen nan da suka zaɓe fa 'yan Kano ne, kuma da kuka ce ba ku yi da 'yan Kano ne. To ya kamata duk gaba ɗaya a zauna a haƙura da wannan al'amari. Mutum ya dubi sanatocin da ANPP ta samu guda biyu, 'yan majalisa kusan kashi 70% sun samu, amma a zaɓen gwamna ne za a ce ba a yadda ba. Wannan ne a gani na ba daidai ba ne.
Wani zai ce kamar ko kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda kuke adawa da matakin da ita jam'iyya take ƙoƙarin ɗauka na ƙwatowa waɗanda aka danne musu haƙoƙinsu.
Ai sakaci ya wuce tun da dama can ba su ci zaɓen ba. Inda lokacin da ce su suka ci zaɓe to sai su ki rigima. Amma a yanzu a halin da ake ciki, aina ta ba da takarda ga wannan gwamna ya ci zaɓe, kuma ku ba ku ci zaɓe ba, kun faɗi irin faɗuwa mai yawa. Me ya kawo zancen wata rigima? Yara ne, Allah ya saka musu da alheri, sun muna revolution, sun zaɓi watan gwamnati, sai mu jira kuma Allah ya sa ita gwamnatin ta idar da abin da ake tsammani za su yi na alheri. Amma ina kira ga gwamnatin za shigo kada ta duba me aka yi gaba, ta duba me za ta yanzu. Kuma kullum tunaninta ya kamata ta taimaki al'umma, ba zancen in ƙwace wani in bai wani ba. Duk wanda Allah ya bashi, Allah ya bashi.
Kuma ko da gwamnatin da take ƙoƙarin bari ta aikata wa abubuwan da ya shafi al'umma an yi musu ba daidai ba, sai ta ɗauke kai.
Ai idan aka yi tone-tonen sirri, wacce gwamnati ce za ta zauna ce ba ta daidai ba? Kowace gwamnati za ta ce ta yi daidai. Duk gwamnatocin da ka sani iri ɗaya ne, babu irin halin da ba za ka samu mai kyau ko mara kyau. Saboda haka idan Idan ka tsaya kana bincike, kai ma za ka gama a bincike naka, don ba za ka ce kai ma'asumi bane a cikin aikin gwamnati ba. Duk akan harkar shari'a ke yi.
To kaji Dattijo Isa Bellaja, dattijo a masana'antar Kannywood, kazalika dattijo a jam'iyyar APC a nan Kano.
A nan jihar Kano.
Shi ya miƙa wuya, ya ce bai ga abin ja ba. Wanda watakila la'akari da matakan da ita jam'iyyar NNPP ɗin ke ci gaba da ɗauka, Abdullahi, da kuma ita kanta hukumar INEC da ta yi halin ko in kula ga wancan korafi, tunda kaga ko a yau an samu sanarwar shelanta gayyatar magoya baya da masoya da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi domin a fita a karɓi wacce shaida da ke tabbatar da cewa shine zababben gwamnan jihar Kano.
Gayyatar dukkanin magoya bayansa yake da kuma masoya da yan uwa da abokan arziki kan su fito gobe a gobe Laraba domin su shaida lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta a nan jihar Kano za ta danka masa shaidar ya lashe zaɓen jihar Kano.
Wato shine zaɓaɓɓe kuma halattacce.
Halattacce a matakin gwamna.
Wanda kuma da wannan sai mu kai ga ɗaukar kalaman ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APM mai alamar rogo.
Kana maganar Major General Ibrahim Sani Yakasai kenan.
Bayan godiya ga dukkanin al'ummar jihar Kano da ma waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen ganin cewa ya samu nasara a wannan zaɓe, ya ce dole ne ya fatan alheri ga shi Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan nasara da ya samu, kuma ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun ga abin da ya tura buzo naɗi wajen ci gaba da ɗaga likafan martabar jihar Kano.
To kaga wato ya bi kenan, ya yi mubaya'a, kuma yana a shirye yake ba gwamnatin Abba Kabir Yusuf ɗin gudunmawa domin kai Kano kaci.
Babu ko shakka.
Ina miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu da ranmu da lafiyarmu ƙarshen zaɓen gwamna da aka yi ranar 18 ga watan Maris. Ya ba mu ikon aiwatar da duk harkokin zaɓe daga zagayen neman zaɓe har zuwa gudanar da zaɓen ba tare da matsala ba. Ina miƙa godiyata ta musamman ga masu martaba da masu girma na masarautunmu, limamai da malamanmu da suka karɓe mu hannu biyu lokacin da muke neman zaɓe, mutanen mazaɓata, 'yan uwa mutanen Kano da duk 'yan uwa da abokan arziki wanda suka ba mu gudunmowa. Haka kuma ina miƙa godiyata da bangajiya ga shugaban jam'iyyar mu ta APM mai alamar rogo, Alhaji Nuhu Idris, da mataimakansa, shugabannin APM na ƙananan hukumomi da coordinators, da kuma dukkan 'yan jam'iyyar APM na jihar Kano ga baki ɗaya. Kazalika ina gode wa duk mutanen da suka nufe mu da alheri, mawaƙanmu, kafofin yaɗa labarai da gidajen rediyo da na talabijin wanda suka jajirce wajen tallata manufofinmu. Allah ya saka musu da alherinsa. Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa a lokacin neman zaɓe ya bani damar saduwa da al'ummomin birni da na karkara daban-daban, kuma na samu kyakkyawar fahimtar matsalolin da suka addabi jama'ar mu, wanda insha Allahu za mu yi amfani da su wajen ci gaba da ayyukan taimakawa talakawa iyakar ƙoƙarinmu, domin gwamnati ita kaɗai abin ya yi mata yawa. A nan kuma ina yi wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, fatan alheri da kuma Allah ya ba shi ikon gudanar da shugabanci na gari da adalci don kyautatawa jama'ar mu da gyara don rage yanayin tsananin wahala da mutanenmu suke fuskanta a yanzu. Allah ya ƙara wa jihar Kano da duk mutanen Kano albarka.
Major General Ibrahim Sani Yakasai kenan, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APM mai alamar rogo.
To kaga Abdullahi, kusan ɗin ya buyi sahun takwarorinsa, tunda dama irin su Salihu Tanko ya kasai, su Sha'aban Sharaɗa, ai kaga su tuntuni.
ADP, su Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC, gaba ɗayansu sun yi mubaya'a.
To kaga wannan mun ka ɗauke jam'iyyar APC, kusan dukkanin jam'iyyu akalla kusan 17 ne 'yan takara.
Da gaske a nan jihar Kano ba.
Sun miƙa wuya.
Sun miƙa wuya, kuma sun nuna a shirye suke taya gwamnatin jam'iyyar NNPP ɗin in ta shigo mulki, a shirye suke taya ta domin ganin Kano ta kai.
To wannan shi dama abin da ake so kenan a duk kowanne. Idan zaka iya tunawa, ikirari yake ai jihar Kano ce a gabansa.
Salisu, idan ka manta, a zaɓuɓɓuka baya da suka gabata, duk lokacin da aka yi zaɓe sai ka ji jam'iyya ɗaya, biyu, uku suna ja ba su yadda.
Ba su yadda ba.
To amma a hankali ka ga yanzu an kawo wata gaba da wayewa da ganewa ta zo su 'yan ta shigo 'yan siyasar da su ma talakawa. An kan lura zaɓen bana fa an samu canje-canje.
An samu ci gaba.
An samu ci gaba. To haka muke fata a dinga wayewa ana tahowa, domin wato dai ita jihar ta Kano da Najeriya su ne a haƙƙinmu, su ne kuma ya kamata
su ne a gaba mana. To Abdullahi, ina ganin sai mu karkare da ɗaukar kalaman Ilyas Koki, ɗaya daga cikin hadiman ɗan takarar jam'iyyar ADP, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kenan ko?
Wanda yake cewa bayan da Sha'aban Sharaɗa ya cika alkawarinsa ga 'yan kasuwar Singa bisa ibtila'in gobara da ya same su.
Suna yin tuni ga ragowar suka ɗauki alkawari na ba da gudunmawa, amma har kawo wannan lokaci ba su kai ga cikawa ba.
Har ma yake kira ga sabon gwamna da kada ya kasa a gwiwa wajen dawo da martabar kasuwanci a jihar Kano da ma sauran masana'antu.
Dole ne mu gode Allah. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine wanda ya je Singa yana neman takara, ko Allah ya bashi ko bai bashi bai bada bandar 100 na kwano, siminti buhu 100. Yau waɗanda suka ce sun bada carkin na miliyan 200, har yanzu ba mu ga kuɗin nan ba. Kuma muna kira da mai girma sabon gwamna, da zarar an rantsar da kai, muna nan muna haɗa ƙungiyoyi akan tashar Malam Ƙata, mu ga an dawo da ita fili, domin tashar al'umma ce, tashar 'yan kasuwa ce.
Amma fili ake buƙata ko kuma abin da al'umma za su amfana?
Abin da al'umma za su amfana. Wannan tasha sama da mutum 10,000 ne suke amfana ta yau, amma an kori mutanen, an zo ana gini. To gini ko ya kai dala, muna nan kungiyoyi ne sai an rushe. Ɗauko ginin Ƙofar Mai, ɗauko Kantin Kwari, duk inda ka sani an yi gini ba ka'ida ba, to da izinin Allah za mu nusar da wannan gwamnati sabuwa a rushe shi.
Wani zai ce kada ko don ba ku samu nasara ba takarar gwamnan da kuke yi yanzu ya sanya kuka zo kuke ta waɗannan maganganu.
Sha'aban ya samu nasara. Yau na ji ana magana wai ya kashe ko biliyan 1, ai ko biliyan 10 yau Sha'aban ya ɗauka ya kashe akan talakawan jihar Kano, ya zo ya kada wannan gwamnati wacce ta takurawa al'umma, ai mun yi nasara.
Waye yake maganar ya kashe biliyan 1?
Ko ma waye ya zo yake wannan magana, ai turo shi ake. Wanda da izinin Allah Sha'aban Ibrahim Sharaɗa mu ne kyakkyawan zato. Ka duba ayyukan da yake duk da bai ci zaɓe ba, aiki yake a jihar Kano. Wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya ɗaga darajarsa.
Kenan zargin da ake ce bakin kwaɗe da waɗanda suka yi adawa gurin kifar da ita wannan gwamnatin, haka ne?
To ai dama ra'ayin Abba Gida Gida ya gina jihar Kano kamar inda Rabiu Kwankwaso ya gina jihar Kano. To haka ra'ayin Sha'aban yake, ya za a iya gina jihar Kano. Kuma Sha'aban ya gina jihar Kano domin injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗau ɗalibai sama da mutum 2,000 ya kai su karatu. Yau ga Sha'aban ya ɗau ɗalibai sama da mutum 100 ya kai su karatu. Kaga yayi koyi da mai gidansa injiniya Rabiu Musa Kwankwaso dan a gina jihar Kano.
Duk da ƙalubalantar Kwankwason da shi Sha'aban ɗin ya dinga da Abba Kabir Yusuf.
Yau ai wannan siyasa ce, baka ga shi Kwankwaso ya kalubalanci Ahmad Tinubu ba, amma yau Tinubu ya fi ƙaunar Kwankwaso akan wannan gwamnati.
To Ilyas Koki kenan, hadimi a siyasar gidan Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wakilin al'ummar karamar hukumar birni a zauren majalisar tarayyar ƙasa, kuma shugaban kwamitin bayanan sirri da tsaro a wannan majalisa, kazalika
ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP mai alamar littafi, wanda kuma Salisu da wannan bari in barka da mai sauraro ku sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin shi Abdullahi Lawan Alhatu da muka kasance tare a wannan dare, sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac dan Uwarano, Adam Suleiman da Umar Suleiman, Nasir Salisu Zango kamar kullum shine jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu huta lafiya.